San Rai kashi na 25, wallafar Aishatu Iba Gudu, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro. Sai dai kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura a kan lokaci. Zuba masa ido kawai Dr. Jamil yayi yana ci gaba da kallonsa, zuciyarsa na harbawa, shi ma abban Yasmin ɗin kallonsa yake, yana cin abubuwa guda biyu a lokaci ɗaya a kan shi, farin ciki da baƙin ciki. Ɓangaren Dr. Jamil shi ma zuciyarsa cike take fal da tashin hankali, bai taɓa tunanin faruwar abin da ya faru a safiyar yau ɗin ba. Yau ta zo masa da abubuwa da yawa, tashin hankali da farin ciki mara misaltuwa, sai dai har lokacin zuciyarsa rawa take, ya kasa tabbatar da abin da aminin nasa yi masa. Shin gaske ne Marwa ta zamo mata a gare shi, ko kuwa kunnuwansa ne suka jiyo masa hakan? Gaba ɗaya ya kasa gaskanta haka har lokacin da abban Yasmin ya ƙaraso gare sa, ya riko hannuwansa tare da miƙar da shi tsaye bisa kafafunsa, still yana dubansa. Muryar Dr. Jamil can ƙasa tamkar mai koyon magana ya ce, da gaske ne abin da ya faru a safiyar yau ɗin nan, ko kuwa mafarkin da na saba yi ne ya faru da ni? Gaske ne ba mafarki ba, idan ma mafarki ka ɗauke shi mu je yanzu ka tabbatar wa kanka. Ya ƙarasa maganar yana kamo hannunsa suka fita daga falon. A yanzu ya sake tabbatar da irin tsananin ƙaunar da Habib ɗin ke masa. Tabbas Habib masoyi ne na hakika wanda samun irin sa ke da wuya a duniyar nan. Duk duniya ba shi da masoyin da ya kai shi daraja a cikin zuciyarsa. Kai tsaye ya zarta da hukuncinsa a kansa. To yaya aka yi ma ya san yana son Yasmin ɗin? To ko Yasmin ɗin ce ta sanar masa cewar tana son shi? Yi wa kan shi tambayar yayin da wasu wurare a cikin ƙirjin shi ke budewa suna sake bawa abban Yasmin matsayi da girma cikinta. Duk yadda ya kai da jin kima da darajar amininsa kuma surukinsa, a yanzu a cikin zuciyarsa ya kasa. Habib ya nusar sai shi abubuwa da dama a rayuwa, kimarsa ta zarta komai a gare shi kuwa. Me zai cewa wannan abin alkhairi da ya yi masa, da me zai saka masa da wannan halacci da mutuntakar da ya yi masa? Jikin Dr. Jamil a matuƙar sanye ya shiga cikin gidan, zuciyarsa na wani irin dokawa da ƙarfin gaske. Daga kafafunsa kawai yake yana ci gaba da tafiya yayin da zuciyarsa ke Allah Allah Allah. Ya ɗaura idanun shi a kanta. Suna gama shiga gidan, kai tsaye ɗakin Yasmin ɗin suka nufa. Abban Yasmin ya tura ƙofar ɗakin ya shiga, bakinsa ɗauke da sallama, "Assalamu alaikum." Dago kai Umma ta yi da niyyar amsawa, idanunta ya sauka akan Dr. Jamil da ke ƙoƙarin shigowa, sai da gabanta ya faɗi ta gansu tare. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke idanunta, haka nan ta tsinci zuciyarta da shiga cikin damuwa da tashin hankali. Yaya har yanzu bata farfaɗo ba ne? In ji cewar abban Yasmin. Take gaban Dr. Jamil ya sake faɗuwa, sai lokacin ya ɗago idanun shi da ke sunkuye kwance ya hango ta tamkar matacciya. Umma ta ce, ga ta nan har yanzu bata farfaɗo ba, da alamun da sai ta dangana da hospital. Oke, kar ki damu, ga likitan da zai duba ta nan, na zo da shi, wanda ya kasance miji a gare ta. Da sauri Umma ta kafe abban Yasmin da ido, fuskar ta ɗauke da tambayoyi. Akalla ta ɗauki minti 10 tana kallon Abba. Abban Yasmin zuciyarsa cike fal da mamaki kafin daga baya ta mai da idanunta kan Dr. Jamil wanda ya yi saurin sunkuyar da kan shi, tsabar kunyar da ta rufe shi. Jiya yi kamar ƙasa ta buɗe ya shige, haka nan yawo yake jin wani irin masifaffen kunyan aminin sa da kuma Umma Yasmin ɗin. Ita kuwa kallon su take a galla, ta ɗauki minti 10 tana kare masa kallo tsaf, sannan ta sake mai da kallon daga abban Yasmin da ke tsaye yana dubanta. Daman ya san Dr. Jamil Yasmin take so ne, ko kuwa dai shi Dr. Jamil ɗin ne ya faɗa masa yana son Yasmin? Ta yi wa kanta tambayar da bata da mai amsa mata shi. Wani irin tsoro da matsanancin firgici abban Yasmin ya ga ya bayyana a fuskarta yayin da take numfafashi, ya sauya yanayin saukarsa duk da baya kusa da ita, amma ya lura numfashinta na dab da tsayawa. Taso, taso mu je Hafsa. Jiki a saɓule ta miƙe tsaye, zuciyarta na bugawa. Lallai Habib ya shamance ta, ko kuma ta ce ya cuce ta, ya gama da rayuwarta tunda ya haɗa yarinyar ta aure da tsoho. To meye ribar hakan da ya aikata, alhalin ga ɗan yar uwarsa uwa ɗaya uba ɗaya na son yarinyar, matashi mai sabon jini, amma ya ɗauki yar tasu guda ya ba wa tsoho sa'an sa? Da sauri ta ƙarasa fita daga ɗakin, shi ma abban Yasmin ya bi bayanta. A tare suka shiga ɗakin, yana ƙoƙarin riƙo hannunta, ta saɓule hannunta daga nashi. Murmushi ya ɗan ƙaƙaro, "Please."
Abban Yasmin, ka ce abin da ka faɗa yanzu ƙarya ne, ba gaskiya ba, saboda ba na son irin wannan wasan mai razanar da zuciya. Wannan maganar taka tana dab da barazana da rayuwata. Ta ƙarasa maganar tana girgiza kanta. Please don't do this to me, Habib. Ajiyar zuciya ya sauke tare da kafa mata manyan idanun shi. Cikin sanyin murya ya kira sunanta. Hafsat, look at me, look at me, my ears. Babu wasa a ciki fuskarta. Zancen da na yi miki gaskiya ne tabbas. Dr. Jamil amini na, na aurawa Yasmin bisa dalili na masu yawa. Tashi ta yi tana girgiza kai cikin kaduwa tare da ja baya. Kada ka sake maimaita min haka, domin kuwa za ka saka zuciyata ta fashe. Ba gaskiya ba ne abin da kake faɗa, Habib. Ta yaya za ka ba wa Dr. Jamil Yasmin yar cikin sa? Shi idan bai da tunanin kin amsar auren, ai kai kana da hankali da tunani guda nawa Yasmin din take da zaka ɗauke ta ka ba wa sa'anka? Haba, wannan ai abin a duba ne. Ni dai kawai ka ce min wasa ne, please. Wannan auren ba da shi ka ɗaura ba. Gaskiya ne Hafsa, kuma da gaske ne. Ya yi taku ɗaya biyu ya tsaya a gabanta yana kallon yadda numfashinta ke yi saboda tabbatar da gaskiyar lamari. Hannunsa duka ya kai ya riko kafaɗinta da shi. Haba Hafsa, wannan ba abin da na yi ba la haramun ba ne, kuma Dr. Jamil shine mutumin da ya fi cancanta da rayuwar Yasmin. Zaki ɗauka ko ban san irin son da Yasmin take masa ba ne? Na sani, asali ma sanin haka yasa na aura masa ita. Shi kansa bai san da hakan ba sai a safiyar yau ɗin nan. Na ɓoye masa ne bisa wasu dalilai. Murya tana rawa ta ce, ni mahaifiyar Yasmin ce, me yasa ka ɓoye min to? Shin ban cancanci na sani ba ne, ko kuma kana da wata manufar ce a kaina yasa ka yi son rai? Babu komai a raina Hafsa, kuma babu wani son rai da na yi. Sanin ba za ki so faruwar hakan ba ne yasa na ɓoye miki. Wallahi Hafsa, bayan Hajiya da Malam da mahaifin Jamil, babu wanda ya san da wannan zancen sai kuwa yau da mai afkuwa ta afku. Yanzu haka tun bayan da aka ɗaura auren, Faruk ke kwance bai san a wani hali yake ciki ba, saboda duk a tunaninsa da shi za a ɗaura. Yanzu haka wasu daga cikin dangi suna ganin ban kyauta ba, ni kuwa na yi haka ne saboda Yasmin. Yasmin tana son Dr. Jamil kamar yadda kika sani, kika ɓoye min. Yasmin na mutuwar ƙaunar shi duk da yanayin da ke kika ganin kasancewarki. Duba ki ga halin da ta shiga a dalilin bata san shi aka aura mata ba. Ina son ki ma ki haƙuri ki rungumi auren nan, ki sanya masa albarka. Diya ko ba tawa bace zan tsaya a bawa Jamil ita, bare tawa da kanta take son shi. Babu yadda na iya, dole na bawa yarinya ta abin da take so domin daurewa farin cikinta. Ina umartan ki a matsayin ki na matata wacce take ƙarƙashin iko na, kada ki kalubalanci auren nan. Ban yi hakan dan na cutar da ke ba, amana ce Marwa a gurinmu. Idan muka cutar da ita sai Allah ya yi mata sakayya. Tana son Dr. Jamil, ki barta ta rayu da abin da take so. Ya karasa maganar yana dubanta. Saranda Umma ta yi, wasu irin hawaye masu azabar zafi suka taru a ƙwarnin idanunta, sai a lokacin ta samu nasarar fashewa da kuka. Shi kenan, na haƙura. Allah ya ba su zaman lafiya mai ɗaurewa, amin. Sanyin idaniya na, na san daman ba za ki bani matsala ba. Ya faɗi haka yana rungume ta a jikinsa yana rarrashinta. Ki daina kuka, babu abin da zai samu Yasmin. Yasmin tana son Dr. Jamil sosai fiye da yadda kike tunani. Tana yi masa son da ba za ta iya sadaukar masa da komai nata. Tana yi masa son da idan aka raba su za mu iya rasa ta. Ke kike kallon Dr. Jamil ya yi mata tsufa, amma ita san ba ta hango wannan tsufan a tare da shi. Shi ma kuma yana son ta sosai. Hafsat, Dr. Jamil zai bata duk wata kulawa da muke buƙata. Ke kanki kin san da haka. Kada son zuciyarki ya sa ki manta wannan. A da can baya kin sha ganin laifin Nasmat akan yadda ta takura kanta ta rabu da shi. Kin ce ba za ta taba samun kamar shi ba a rayuwarta. Kin ce ko ta je wani guri sai dai ta yi manage rayuwarta, amma ba za ta taɓa samun farin ciki kamar yadda take samu a gurinsa ba. Kuma haka ne, dan na san yanzu da zai ce zai dawo da ita gidansa za ta dawo. Sau nawa take neman nema na akan tana son dawowa gidansa? To me yasa baka bari ta dawo gare sa su karasa rayuwa ba? Kawo wani ɗauki yarinya ta mai wankakken jini ka bashi. Murmushi a ransa ya ce, sha'anin mata dai sai su. To banda abinki, ai ita yarinyar taki ke mutuwar son shi, ko baki ga abubuwan da take yi akan shi ba ne? Ya karasa faɗar haka yana toshe mata baki da nashi dan bai son ta sake wata magana. Bangaren Dr. Jamil kuwa, a hankali ya karasa inda Yasmin take kwance tamkar matacciya. A hankalinsa yayi mugun mugun tashi saboda ganin halin da take ciki.
Ya tsura mata idanun shi yana kallonta kafin daga bisani ya kai hannuwansa ya shafa kyakkyawan fuskarta da ta koɗe tsabar kuka, yana jin wani yanayi na daban a sassar jikinsa. Wayyo Allah, na gode maka Habib, muddin rai ba zan manta da kai ba, ko yanzu na mutu burina ya cika. Hannunta ya riko yana kallon jijiyar hannunta, hakan ya bashi tabbacin su ma ta yi, don haka bai tsaya wata wata ba, ya zauna ya tallafo ta ya ɗaura ta a saman cinyarsa, yana ci gaba da kallon ta cike da sanyin jiki. Ya rankwafo da kanshi ya shiga tsotson lip ɗinta na ƙasa, sannan ya haɗe bakin su guri ɗaya ya soma ba bakinta wani irin tsotsa. Lokaci ɗaya ya tsinci kanshi cikin wani yanayi na zallar shauƙinta. A hankali ta soma ji a jikinta cewar ana sarrafa ta, yayin da sannu a hankali saƙon shi ke samun matsuguni a cikin zuciyarta da gangar jikinta. Ta ɗan motsa kaɗan, kusan minti 15 ya ɗauka yana sarrafa bakinta, amma har lokacin numfashinta bai samu dawowa gaba ɗaya ba. Ga jikinta ya ɗauki zafi kamar garwashin wuta, hakan ya sa ya soma raba ta da kayan jikinta da saura daga ita sai fan ɗan har bra ya cire mata. Ya tsura ma nonuwanta ido yana lumshe idanun shi ganin yadda nonuwanta suka sake cikowa kan nipple ɗinta ya cure guri guri ɗaya da sharban ya sanya su a cikin ƙwayar idanunsa sun sake yin tsantsan tsantsan da su, sai sheƙi suke zubawa. Miƙewa ya har zai shiga bayi ya ga robar ruwan da Umma ta yi mata amfani da shi a gefen gadon. Dawowa ya zauna yana sauke numfashi, har lokacin idanun shi na kan na shanunta. A hankali ya janyo tawul ya tsoma cikin ruwan ya dinga bin jikinta da shi, har lokacin idanunta a rufe suke, bata ma san halin da take ciki ba. Shi kuma babu inda ya fi gogewa a cikinta kamar nonuwanta, don gaba ɗaya sun gigita shi, sun saka shi jin wani yanayi mai wuyar misaltuwa. A madadin ya maida mata kayan jikinta, sai ya zarce da shafa nonuwanta. Kafin ka ce mai, tuni jijiyarsa ta miƙe kam tana hayaniya. Take ya sake haɗaye bakinsa yana wa bakin wani irin tsotsa, yana lailaye kan nipple ɗinta. Kusan minti 10 yana sarrafa kirjinta, amma sam bata farfaɗo ba. Hakan ya sa ya yi saurin dawowa hayyacinsa, ya janyo wata doguwar rigar wanda yake da tabbacin nata ne ya saka mata, ya soma tunanin ɗaukar ta, don har lokacin gidan da sauran mutane baya jin zai iya ɗaukar ta ya fita da ita daga cikin gidan. Ajiyar zuciya ya sauke yana sake jin wani yanayi a jikinsa, gaba ɗaya tsigar jikinsa banda tashi babu abin da suke. Bancin halin da take ciki, babu abin da zai hana shi afka mata sannan ya ci gaba da tsotson kan nipple ɗinta. Tsura mata ido yayi yana kallon fuskarta da ta yi fayau tamkar ta jinjira. Ya kai hannunsa yana shafa fuskarta yana limshe ido. Cikin haka Abban Yasmin ya shigo ɗakin. "Ka ɗauki matarka ku tafi, ka bata duk kulawar da ta dace a gidanka." Dr. Jamil ya kasa ɗago fuskarsa yayi ya dubi inda Abban Yasmin yake tsaye, hatta hannunsa kasa ɗaukewa yayi saboda wata irin kunyar aminin nasa da ta rufe shi. Duk abin da ya faru ba kai wannan bugar masa da zuciya ba. "Ka ɗauki matarka ku wuce, ka bata kulawa da ta dace a gidanka." Ya sake ya maimaita abin da aminin nasa ya faɗa masa. Shi yanzu ya zai yi ya ɗauke ta ya ratsa cikin mutane suna kallon su? Shiru yayi ya kasa motsawa. Abban Yasmin ya lura da halin da yake ciki, don haka ya ce, "Ɗauko ta muje." Yunkurawa da ƙyar ya cicciɓo ta ya saba ta a kafaɗarsa tamkar bai ɗauki komai ba. Haka ya ji ya biyo bayan Abban Yasmin har ƙofar gidansa ya kai shi, sannan ya juya yana mai cewa, "Barakallahu laka wa baraka alaika wa bainahuma fil khairi, safiya ta gari abokina." Ya ci gaba da tafiya ba tare da ya tsaya ba. Shi kuwa Dr. Jamil kasa amsa waye a bayyane har sanda Abban Yasmin ya karasa bakin gate din gidansa, sannan ya shige cikin gidansa yana cewa, "Amin ya Allah." Yana mai jin shi wasai, ji yake tamkar ranar aka haife shi, wai shine yau zai kwana tare da Yasmin ɗinsa a muhalli ɗaya kuma a matsayin matarsa. Wayo Allah, na gode maka, alhamdulillah ala kulli halin, Allah na gode maka. Kai tsaye bedroom ɗinsa ya nufa da ita, zuciyarsa cike da farin ciki, ya kwantar da ita tare da gyara gashinta da ya zubo goshinta ya rufe mata ido, sannan ya je ya ɗauko kayan aikinsa. Cikin sauri ya shiga ƙoƙarin dawo da numfashinta. Ya ɗauki aƙalla awa ɗaya yana kanta yana sarrafa ta da hannunsa da bakinsa da kuma kayan aikin su na likitoci, har dai ya samu numfashinta ya dawo ta hanyar sauke ajiyar zuciya. Ya tsura mata ido yana kallon kyakkyawar fuskarta. A hankali ya cire kayanta ya soma shinshina wuyanta, wani irin daɗaɗɗen ƙamshi turare ke fita a cikinta mai ɗaga hankali. Sannan a Hankali ya soma shashafa cikinta, yana ci gaba da shishina wuyanta har ya zame pant ɗinta ta saura babu komai a cikinta. Don tun a gidansu da ya cire bra ɗinta bai maida mata ba. Ya soma shafa nonuwanta zuwa ƙasan mararta duk dan ta dawo hayyacinta. Ƙasa yi da finger ɗinsa cikin cikinta yana shafa kan belinta. Wani irin zir suka dinga ji a cikinsu yayin da jijiyarsa ta dinga hayaniya, tana kumburi, tana miƙewa. Cikin yanayin da take ciki take jin sakonninsa na kai mata ko ina a sansar jikinta, ga azababban kamshin turarensa da ke kaiwa hancinta farmaki wanda ko a cikin bacci take ba za ta manta mallakinta ba. Ta so ƙwarai ta buɗe idanunta, amma tsoro da matsanancin firgici ya hana ta. Tsoron ta kar ya zamanto ba shi ba ne wanda mahaifinta ya aura mata ne yake amfani da irin turaren, to shi ma likita kamar ɗinta ko kuwa dai shi ne yake sarrafa ta. Kai, ba shi ba ne, idan ma shi ɗin ne to kiransa abbanta yayi ya taimaka mata, amma da wuya ta sake damƙe idanunta ta yi gam, sai dai duk tana jin abin da yake mata. Kusan minti 10 ya ɗauka yana jagwalgwala ta ba tare da ya furta komai gare ta ba, sannan ya ɗaura mata drip ya miƙe tsaye. Still ƙwayar idanun shi na kanta. Ta kasa buɗe idanunta har lokacin bare ta tabbatar da wanda ke kusa da ita saboda tsoro, uwa uba ga baccin da ta ji yana fuskarta da ƙarfi da ƙarfin tsiya. Kafin ta yi wani yunƙuri tuni bacci ya yi awon gaba da ita saboda akwai allurar bacci a ciki. Ganin yadda numfashinta ke sauka a hankali ya sa shi sauƙi ajiyar zuciya, ya lulluɓe ta da bargo mai taushi haɗe da rage ƙarfin AC da ke aiki a ɗakin, sannan ya janyo ƙaramin stool ya zauna a gabanta, ya yi tagumi tare da tsira mata ido ko ya za ta ji idan ta farka ta ganta a matsayin matarsa. To masu sauraron mu, sai mu ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba mu ga farkawan Yasmin, ya wani irin hali za ta shiga idan ta farka ta ganta a matsayin matar Dr. Jamil wanda aka ɗaura masa aure. Sai dai kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura a kan lokaci.